أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, so da yawa mukan yi magana abin da ya shafi matsewa ta ya mace da kuma fa'idodi da muke badawa domin samun matsewa. Kamar yadda muka sha magana shine ita wannan buɗewa ta gaba tana da alamomi kuma tana da musabbabin da ke kawo ta. To ya zama wajibi sai an kiyaye wa'annan musabbabin da ke kawowa sannan sai a samu abin da ake so. Idan ba haka ba za a yi ta magani ne, a yi ta magani amma ba a samun fa'ida abin da ake yi a kan shi. Akwai buɗewa ta ciki wadda mace take buɗewa ta ciki, akwai kuma wadda mace take buɗewa ta waje. Sannan mun yi bayani a baya akwai wato musabbabin buɗewar wata daga haihuwa, wata ba ma haihuwar ba, a'a tun tana budurwa za ta buɗe kuma ba wani wasanni ta yi ba da zai sa wai buɗewar. Sai dai sanyi yakan sa haka, sannan kuma kwana babu fanta a jiki yakan sa haka, ko ɗaukan abu mai nauyi ko zama a kan tiles mai sanyi da tafiya ba takalma da sauransu. To koma dai menene, ga wani haɗi da za a ba da wanda shi ma za mu iya cewa jajirtacce ne wajen wannan ɓangare. Da me da menene za a haɗa domin magance wannan matsala? Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Ga wanda suke buƙatar maganin da muka haɗa su kuma za su tuntuɓe mu ta text message ko WhatsApp ko kuma su kira mu a lambar da muke bayarwa domin ƙarin bayani. Allah shi datar da mu ya sa mu gama da duniya lafiya. Kamar yadda muka yi bayani a baya, ya kamata a ce an kiyaye duk abubuwan da suke kawo buɗewar gaba ga mace, domin ba ƙaramar illa ba ce ga zamantakewa kuma barazana ne ga abin da ya shafi zamantakewa aure. Yakan ɗeba ɗanɗano, yakan ɗeba natsuwa da sururi da ake samu wajen saduwa. Ta wannan ne za ka ga idan ba a yi sa'a ba sai ka ga namiji ya fara biye-biye ko kuma ya fara kawo wasu tunani a cikin zukatan shi. To ga wani haɗin, buɗewar ta ciki ce ko ta waje ce ko ma wacce ce, mai aure kike ko kuwa wadda baki da aure, haihuwa kike kika samu wannan buɗewa ko ƙara ki akai, ko ma menene, ku haɗa wannan garin wato hulba wannan wadda kuke gani, garinta za a samu kamar cokali ɗaya ko ɗaya da rabi, ƙoshiya babba tablespoon, sai a samu bagaruwa kamar ƙwara uku ko huɗu, ba garinta ba, wannan wadda kuke gani yanzu ita za a samu, sai a haɗa da wancan garin wato hulba sai a tafasa. Idan an tafasa sai a sauke shi, za a zuba ruwa kamar lita 4. Idan an tafasa sai a sauke, sai ya huce ya yi ɗumi-ɗumi, sai mace ta zamna a ciki, ta samu minti 20 a ciki. Idan ya zamanto haka sai ta tashi, sai ta goge jikinta, sai ta samu kuma wannan man na hulba, sai ta samu auduga kaɗan. Idan za ta kwanta bacci sai ta ɗanyi matsi da shi. In gari ya waye sai ta cire wannan auduga sai ta yadda. Allah ya sa a dace. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.